Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji mu da rahoto a game da ɗaliban da aka sace a Jami'ar Dutsin-Ma da ke jihar Katsina, inda aka kama wanda ake zargi da ba da rahoto dangane da ba da masaniya inda ɗaliban suke, har 'yan bindiga suka zo suka sace su, sannan kuma da adadin matan da aka sace. Inda wani ɓangaren kuma za ku ji cewa Majalisar Amurka ta gurgunce dangane da tsige kakakin majalisar da aka yi a jiya. Inda wani ɓangaren kuma za ku ji cewa hukumomin shari'a na Amurka sun ɗauki tsauraran matakai ne da masu haɗa mugayen magunguna na fentanyl da ke ƙasar. To jama'a, sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka.
Rahotanni daga Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a jami'ar tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina da sanyin safiyar yau Laraba, inda kuma suka yi awon gaba da ɗalibai mata guda biyar. Wakilinmu Sani Shu'aibu Malumfashi na ɗauke da ƙarin bayani.
Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ASP Sadiq Aliyu Abubakar, ya tabbatar da aukuwar wannan lamari cikin wata sanarwar da ya raba manema labarai game da wannan batu na garkuwa da 'yan matan jami'ar. Inda ya ce an kama wani mutum da ake zargi da baiwa 'yan ta'adda bayanai na sirri, kana kuma an kama wasu da dama da ake zargi suna da hannu wajen sata da kuma yin garkuwa da waɗannan ɗalibai wanda akasarinsu mata ne. Yanzu haka dai a wasu ana nan dai ana ci gaba da bincike game da musabbabin wannan lamari da waɗanda ke da hannu a ciki. Shi dai wannan al'amari wanda ya faru da misalin ƙarfe 2 da na daren da ya gabata, wato Talatin nan da asibahi, 'yan bindiga ne suka kai samame a gidan kwanan ɗaliban da ke bayan wata makaranta a garin Dutsin-Ma mai suna Mariamo a Jere. Gidan dai na haya ne na ƙashin kai wanda ɗalibai suka je suka nema, kamar da yadda shi jami'in watsa labarai na jami'ar, Malam Habibu, ya bayyana mani a hirar da muka yi da shi. Yallaɓai, yaya wannan al'amari ya faru ne? Da ɗan ƙarin bayani, muna son tabbaci ne.
Ito yau dai mun tashi da wannan iftila'i a makaranta, amma ainihi abin da ya faru ba ɗakunan ɗaliban university campus ba ne. Irin ɗakuna ne da ɗalibai ke zuwa ke kama a wajen campus, private residential.
Dan kashin kansu.
Wanda irin gidaje da ɗalibai ke kamawa. Ba designated campus ba ne na makaranta. Sai kuma dai a halin yanzu dai duk wani abu da ake yi ana ƙoƙari ko makaranta na yi tare da jami'an tsaro a tabbatar da an fito da abin da zai ce maka a yanzu kenan.
Malam Habibu, jami'in watsa labarai na jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsin-Ma. Inda ba a manta ba, duka-duka bai wuce makonni 2 ba da 'yan ta'adda suka kai irin wannan samame a gidan kwanan ɗalibai na ƙashin kai da ba na jami'a ba, suka yi awon gaba da ɗalibai mata masu ɗanbin yawa da ba tantance adadinsu ba ya zuwa yanzu ba.
Ta shari'a ta Amurka ta sanar da ɗaukar tsauraran matakai akan masu haɗa ƙwayoyin fentanyl na duniya, inda ta tuhumi wasu kamfanonin haɗa magunguna na ƙasar China guda takwas da ma'aikatansu 12 dangane da mummunar rikicin munanan ƙwayoyin da ya addaba Amurka. A cikin tuhume-tuhume daban-daban guda takwas da aka bayyana a Florida, masu gabatar da ƙara na tarayya sun zargi kamfanonin da ma'aikatansu da samar da ƙwayoyin fentanyl da methamphetamine da kuma samar da sinadaran haramtattun miyagun ƙwayoyin. Gwamnatin Amurka ta mayar da hankali ne wajen wargaza duk wata hanya da ke cikin wannan harka ta fitar da fentanyl daga cikin al'umma da kuma gurfanar da waɗanda alhaki ya rataya a wuyansu gaban kotu, a cewar Attorney General na Amurka. Ƙasar Taiwan ta soke tashi da saukar jiragen sama tare da rufe makarantu a sassan yankin kudancinta a ranar Laraba, gabanin zuwar guguwar Koinu da ake kyauta zato wadda ita ce babbar guguwa ta biyu da ta afka a tsibirin kai tsaye cikin wata guda. Taiwan na fuskantar guguwa masu yawa daga watan Mayu zuwa Nuwamba, amma guguwar Haikui ta watan da ya gabata ita ce ta farko da ta fara afka cikinta cikin shekaru 4.
Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da iska mai ƙarfin gaske tare da tilasta mutane 8,000 barin gidajensu. Masana sun ce sauyin yanayi ya sanya hanyoyin gudanarwa, wato hanyoyin guguwar yanayi, da wuya iya hasashen ƙarfin guguwar, wanda ke haifar da ƙarin ruwan sama da ambaliya. Gabanin mahaukaciyar guguwar da za a yi ranar Alhamis, an soke jiragen sama da na ƙasa yayin da aka dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa zuwa tsibirin da ke kusa da Taiwan. Sama da mutane 200 ne aka kwashe saboda fargabar zabtarewar ƙasa a kudancin tsibirin, kuma igiyar ruwa da ke kan gaɓar tekun na iya kaiwa tsayin mita 7, in ji hukumomi. Daga ƙarshe, hukumomin agajin gaggawa tsibirin Canary na ƙasar Spain sun faɗi yau Laraba cewa sama da bakin haure 500 ne suka isa can cikin manyan kwale-kwalen katako guda biyu a wannan makon. Ɗaya daga cikin kwale-kwalen na ɗauke da bakin haure 280, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa ta tsibirin ta bayyana a tashar X, wacce aka fi sani da Twitter. Kamfanin dillancin labaran ƙasar EFE ya ce shi ne adadi mafi yawa a cikin kwale-kwale guda tun bayan da masu safarar mutane suka fara amfani da hanyar tsibirin Canary akai-akai a shekarar 1994. Coordinator ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Spain, Jose Antonio Rodriguez Verona, ya shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa bai ga mutane da yawa a cikin kwale-kwale da ya ba ɗaya ba tun shekarar 2008, lokacin da 234 suka isa cikin jirgin ruwa guda ɗaya. Biyar daga cikin bakin hauren ne kawai ke buƙatar kulawar jinya a lokacin da suka isa ƙaramar tashar jiragen ruwa ta La Restinga da ke kawa kudancin tsibirin Hierro. Majalisar Dokokin Amurka ta tsaya cik yau Laraba yayin da majalisar ta gurgunce sakamakon tsige kakakinta, inda 'yan majalisar dokokin ƙasar ke fuskantar wa'adin makonni 6 kafin su amince da ƙudurin kuɗaɗen da gwamnati za ta kashe don kaucewa rufewar gwamnati. Rashin aikin majalisar wakilai da kuma yiwuwar hasarar ƙarin kwanaki don tantance zaɓaɓɓen takarar kakakin majalisar da zai iya samun isasshen goyon baya. Hakan ya jefa muhimman batutuwan kasafi cikin haɗari, ciki har da na samar da kuɗin tallafin soja na ƙasashen waje da taimakon jin ƙai na ƙasa da ƙasa da kuma ƙoƙarin don magance tasirin ƙasar China. Ba a sa ran 'yan majalisa a majalisar da ke rinjayen 'yan Republican za su sake gudanar da zaɓe a cikin wannan makon. A maimakon haka, 'yan jam'iyyar Democrat da Republican za su tattauna kan wanda zai jagoranci majalisar mai rarrabuwar kawuna. Yau Laraba Rasha ta ce jiragen yakinta na sama sun lalata jiragen Ukraine marasa matuƙa 31 da ke cikin wani ɓangare na yunkurin kai hari a yankin Rasha cikin dare. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa ta Telegram cewa ta kakkaɓo jiragen marasa matuƙa a yankunan Belgorod da Bryansk da kuma Kursk. Dukkanin yankunan uku suna kan iyakar Rasha da Ukraine. Alexander Bogomaz, gwamnan yankin na Bryansk, ya ce sojojin Ukraine sun harba manyan bindigogi a ƙauyuka da dama, inda suka lalata gidaje masu yawa. Bogomaz ya ce ba a samu asarar rai ba. Rundunar sojan Rasha ta ce ta kuma dakatar da wani gungun sojojin Ukraine da ke amfani da jiragen ruwa masu ɗan karen sauri don ƙoƙarin shiga yankin Kirimiya. Jiya Talata, sabon babban ɗan majalisar dattawan Amurka mai kula da hulɗa da ƙasashen waje ya dakatar da dala Amurka miliyan 235 taimakon soji da ake baiwa ƙasar Masar saboda batun kare haƙƙin bil'adama, bayan da aka tuhumi magabacinsa a wata badakala da ya ta shafa alaƙa da Alkahira. Ben Cardin, shugaban kwamitin kula da harkokin waje na majalisar dattijai, ya ce ya shaida sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa riƙe kuɗaɗen zai ci gaba da kasancewa har sai an samu takamaiman ci gaban kare haƙƙin bil'adama. Na yi imanin cewa ya zama wajibi mu ci gaba da riƙe gwamnatin Masar da dukkan gwamnatoci da alhakin take haƙoƙin bil'adam, in ji Cardin a cikin wata sanarwa. Ya ce zai hana tallafin da ƙasar take baiwa Masar idan ba ta ɗauki ƙwararren matakai masu ma'ana da ɗorewa ba don inganta yanayin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.